Sannan abin nan da suka yi jiya, ba abin da officers ɗinmu ba za su iya ba. Muna da jiragen yaƙin da za su iya jefa bom inda suka jefa, muna da su. Muna da commandos wanda za su iya jefa su da parachute. Ba ka zama officer ma yanzu sai ka iya parachuting. Ba abin da ba za mu iya ba na kare kanmu daga wannan al'amarin, ba abin da ba za mu iya ba. Me yasa sai sun kutsa kansu, sun ba kansu izinin cewa duk lokacin da suke so, duk lokacin da suke so za su kashe wanda suke so su kashe? Abu ne mai sauƙi, su tuhume ka, su zama alƙali, su yanke maka hukunci, kuma su kashe ka. Abin da ake ciki yau kenan a Najeriya, ba mu da 'yanci. Saboda haka ba mai iya kuɓutar da mu daga wannan abun sai Allah, sai ku kuma mumunai, mumunai na ce, ku tsaya mu ga cewa wannan abun Allah bai bashi kafuwa ba cikin wannan ƙasa. Kuma muna kiran gwamnati ta yi sauri ta yanke alaƙa da wayannan mutanen, kuma ta Amerika ta fito ta kuma cire wannan tsoratarwa da ta yi wa Najeriya za ta kawo hari, ta fito haka ta faɗa fili. In ba haka ba, ai mun san hanyar da ake canza gwamnati ta ƙuri'a, ko ba haka ba? Saboda haka ku haɗa kan.